أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu a wannan muhimmin shiri na bayani akan musan matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, kamar yadda muka ɗoro shi darba darba, watan gaba gaba, wanda kamar yadda bayani ya gabata, sanin matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu yana da muhimmanci matuƙa da kuma watan manufofi da yawa. Na farko dai, masoyin Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu na gaskiya, wanda ya san Shehu kuma yake son Shehu, in ya ji manhajin Shehu Ibrahim zai ƙara riko da Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, kuma ya ƙara a cikin istiƙamarsa. Wanda kuma yana jin Shehu Ibrahim ne amma yana son shi bai kuma san shi ba, to ya za a yi soyayyarsa ta yi daidai? Ya za a yi ya zanna ya tabbata akan matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu? To yana da buƙatar ya san manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A lokacin zai san wane ne Shehu Ibrahim, wanda yake so ɗin nan fa ga fa yadda yake. Kamar yadda bayani ya ɗoro, matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu shine Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manhajin Shehu Ibrahim. Manhajuhu shine alkitabu was sunna, Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma matafiyarsa ita ce matafiyar watan as-salafus salih, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ina da imamai guda biyu. Imami na farko shine ce alkitabu was sunna, shine az-zahir, wa imami fil batin ce ash-Sheikh Ahmad at-Tijani. A wajen suluki, Shehu Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala shine imaminsa a cikin riƙo da Alƙur'anin da sunnar da bin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, duka shine. Wanda kamar yadda aka kasa gaba gaba, Shehu Ibrahim a tauhidi, Shehu Ibrahim a arkanul Islami, Shehu Ibrahim a son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya matsayin Alƙur'ani yake a wajen Shehu Ibrahim. Duk mun gama jin wannan, yadda Shehu Ibrahim ya ɗauki Alƙur'ani, yadda ya hidimta ma Alƙur'ani, yadda ya koyar da Alƙur'ani, yadda ya tabbatar a zukatan mabiyansa gabaki ɗaya, bai kafa musu a cikin zukata ba wani abun da ya kai Alƙur'ani. Bai da abun da yake tinƙaho da shi irin a gina masa makarantun Alƙur'ani. Kullum abin da yake ce ma almajiransa, ku gina min makarantun Alƙur'ani. Kuma alhamdulillahi walillahi alhamdu wal minna, cewa yanzu makarantun Shehu Ibrahim sun cika duniya, wanda almajiransa suka kakkafa da umarninsa na Alƙur'ani sun shiga duniya, ba inda ba su kai saƙon manzan Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan abin jin daɗi ne, abin alfahari ne, abin godewa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don haka yanzu daga gaɓoɓin da muke a ciki, riƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tamassukuhu radiyallahu ta'ala anhu bishari'atil islamiyya was sunnatin nabawiyya mutahhara. Riƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da doron shari'a da kuma shari'a ta musulunci, da kuma tsananin riƙonsa da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda ayyukansa, zantukansa, halinsa, babu abin da yake karantarwa illa shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, riko da ita, sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, riko da ita. Ba magana bace ta fata baki kawai. Wanda ya tsaya ya nazarin ayyukan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da zantukansa da halinsa da shirunsa, babu abin da suke karantarwa illa riƙonsa da Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin ya zama guzuri ga duk wanda ya ce yana bin Shehu Ibrahim ko yana son Shehu Ibrahim, to ya dibi yadda Shehu Ibrahim ya yi riko da Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A lokacin ne za ka zamo mabiyin Shehu Ibrahim ko masoyin Shehu Ibrahim na gaskiya. Muna fatan Allah ya muna muwafaka a cikin bin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan manhaji nashi na Alƙur'ani da sunna. Allah ya muna muwafaka a cikin riko da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.